Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da ni Amina Mustapha a cikin littafin mai suna Ku Dube Mu, wanda Batul Mamman ta wallafa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu kan lokaci. Idan dai ba ku manta, mun tsaya a daidai inda kafin su kai ƙasa, daga Mejo Mustapha har Hadir, tunaninsu yana ga Zayyan Muhammad Tureta. Zayyan sarkin barkwanci, mutum mai tsananin so da ƙaunar iyalinsa da ba su da wani wanda za su jingina da shi su ji daɗi idan ba shi ba. Ya mutu a bakin aiki bayan ya yi matuƙar ƙoƙari wurin tseratar da rayukansu. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Bayan awa 32, mutumin da ya kai rahoton ƙarya ga rundunar su Zayyan shine durƙushe a babban sansanin da su Mejo Mustapha suke. Kuka yake kamar ƙaramin yaro. Ga sojoji sun tsare shi, babu wasa a idanunsu. "Ka tabbatar ba yaudarar muka zo sake yi ba?" cewar Kaftin Jona. Mutumin ya ɗaga idanunsa jajir ya sake maimaita musu cewa 'yan tawaye ne suka kama shi, sun yi masa mugun duka, sannan aka umarce shi da ya je ya san yadda ya kawo sojojin Najeriya wannan wurin, idan bai yi ba garinsu gaba ɗaya za su tasa. Tsoro ya sanya shi cika umarni, amma suna zuwa da ya ga me ake yi ya gudu. Shi ne ya zo neman musu agaji, duk da ya san da wahala a samu masu rai a cikinsu. Yana rufe baki wani zuciya ta ɗebe shi, ya buga masa kan bindiga a ƙeya, ya faɗi, sannan ya bi shi ya rinƙa duka da kafcecen takalminsa. Da ƙyar aka riƙe shi. Kowa ya sani akwai ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya a cikin wannan sansanin. Motocinsu suka cika da makamai, suka tafi tare da wannan mutumin. Daga nesa suka hango sauran hayaƙi, ga ƙauri ya karaɗe gurin. Durgowa suka ringa yi daga cikin motocin, suna gudu har suka je wurin. Su ɗin sojoji ne fa, jaruman maza, amma hankulansu sun yi mummunan tashi da ganin wannan mummunan kisan gillar da aka yi wa mutanensu. Bin su suka riƙa yi ɗaya bayan ɗaya, wayanda jikinsu ya alamun harbi ne kawai likitoci suka riƙa dibawa ko akwai masu rai. Ba su yi dacen samun ko ɗaya ba. Duk da haka shugaban tawagar ya ce su bazu cikin daji, babu mai tafiya sai sun tabbatar ba a bar kowa ba. Mutum biyu ne suka bi hanyar da su Zayyan suka wuce. Cikin sa'a sai ga su a bakin kwazazzaban da Mejo Mustapha da Lieutenant Hadir suka faɗa. Suna hango su, ɗaya ya dira ciki, ɗayan kuma yana daga waje. Ya fara ƙirga gawarwakin da ke wurin. Sai dai me, yana juya Mejo Mustapha ya ji ya yi wani irin gurnani na azabar ciwo. Ya zubar da jini ba kaɗan ba, wurin da ƙafar ta cire ya kumbura, suntum ta soma yin kore. Ihu ya sa yana kiran su yi sauri, wannan yana da rai, don bai ma gane shi ba. Ya koma ya juya Hadir, mamaki karo na biyu, shi ma da ransa, saboda bugun zuciyarsa da yake a raunane, amma baya motsa komai na jikinsa. Sauran sun zo, an taru an fitar da su cikin sauri. Suka isa sansani inda aka wuce da su ɓangaren kula da lafiya. Ɗaki ne madaidaici da 'yan kayayyakin taimakon gaugawa da abin da ba a rasa ba. Komai cikin sauri ake gabatar da shi, domin alamu sun nuna su biyun duk sun galabaita fiye da zato da tsammani. An yi nasarar cirewa Hadir bullet a hannunsa, sai dai buguwar da ya yi, wanda suke tsammanin a kansa ne, har yanzu bai motsa ko da yatsa ba. Babu kayan gwaje-gwaje sosai da za su iya gano ainihin matsalar. Mejo Mustapha shi ma an gyara wurin da ƙafarsa ta cire bayan allurai da ruwa da aka ƙara masa. Babban likitan, Mejo Dalhatu, ya tafi ofishin ogansu gaba ɗaya a wurin. Izinin shiga ya nema. Ya tsaya a ƙame a gaban Colonel Frederick Madoki. "Sir, they need medical attention more than we can provide." Lt Colonel Madauki ya ɗago, idanuwansa sun yi ja kamar gauta. A yini ɗaya sun rasa sojoji da dama, wanda duka a ƙarƙashinsa suke a wannan tafiyar. "I am trying to reach the headquarter at Monrovia, Captain. We need to fly them back to Lagos." Captain Alhaji ya juya ya fita bayan ya sara masa. Ya san LT Colonel Madauki akwai tsanani, ba zai yi sake da rayuwar waɗanda suka tsira ta salwanta ba. A nashi ɓangaren, kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu shiru. Headquarter ɗin bata turo helicopter ba da suka roƙa domin a kai su Mejo Airport ɗin Monrovia. LT Colonel Madauki kullum yana magana da headquarter, sun ce suna jiran feedback daga Nigeria. Abu ya citira suka ɗebe su da kansu a motoci ga gargada da komai zuwa Monrovia. Nan ma a ba su izinin fita da su ya zama aiki. A haka sai da suka kwashe sati 3 ana abu ɗaya. Hadir yana nan jiya yau, Mejo Mustapha kuma ya farka, amma azabar ciwon ƙafarsa ta sa ya koma yana sambatu. Dole ya yi sambatu, wurin ciwon nasa ya soma fitar da ruwa mai wari saboda ƙwayoyin cuta.
Da suka shiga ga rashin kayan aiki. An yi rigima har da nuna wa juna bindiga tsakanin Kaftin Dalhatu da wani soja a headquarter ɗin saboda rashin ɗaukan patient ɗinsa da aka yi. A haka sai manya masu muƙami ko wanda ya san wani shine abin dubawa. Mu har kullum ƙasar mu wa ka sani wa ya san ka ce. A rana ta 27 Allah ya aka ɗauki Mejo Mustapha da LT Hadir zuwa Lagos. Yanayin da suke ci suna buƙatar taimako na gaugawa sosai. Kai tsaye aka wuce da su 68 Nigerian Army Reference Hospital da ke Yaba a Lagos. An yi wa Hadir gwaje-gwaje. Likitoci suka ce a jira ko dai ya tashi ko kuma dai rai ya halinsa. Idan da hali ana buƙatar 'yan uwansa domin jinya da fara biyan kuɗin asibiti idan ana so su ci gaba da aiki a kansa. Buguwar da ya yi a kansa sai ya farfaɗo za su san iya ainihin damejin da ta yi masa. Mejo Mustapha kuwa aiki gagarumi yake buƙata a ruɓaɓɓiyar ƙafarsa. Ciwon wata guda ya ga izaya ra'alin ain har yanzu bai san waye a kansa ba duk da ya farka. Dungulmin kafar ke fitar da tsutsa saboda rashin gatance musu da aka yi a lokacin da suke da buƙata. Ga su da rauni ga rashin kayan aiki. An zo ƙasar tasu kuma ga asibiti na buƙatar maƙudan kuɗaɗe domin su yi masa aiki a yanke abin da ya saura na kafar. Sojoji ba su ƙirguwa waɗanda suka tafi da lafiyarsu sun dawo gidajensu da nakasa ta har abada. Shi ma dai an buƙaci a nemo nasa iyalin domin kulawa da shi da kuma kuɗin asibiti wanda gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyi ba, duk kuwa da cewa a ƙoƙarin bin umarninta ne suka riski kawunansu a wannan hali. Ɓoyayyun jarumai na sarawa matan sojoji. Jiniya ce wadda aka kunna ranar tafiyarsu, yau ma ita aka sake kunnawa. Motoci manya na sojoji suka ringa shigowa barak ɗin a guje zuwa ɓangaren ofishin manyan nasu. A can aka ba da rahoto game da mutuwar gaba ɗaya sojojin da aka ɗauka a ranar tafiyar su Zayyan daga Giginya Barak da kuma halin da Hadir da Mejo suke ciki. Wuri ba sai ya kaure da hayaniya ba, manyan sojoji ana ta shige da fice suna samun cikakkun bayanai. Tattaunawa ce a tsakaninsu akan yadda ya kamata su ɓullo wa lamarin. Masu aure cikin waɗanda suka tafi wurin tara ne, sauran duk samari. Wasu ma ba su daɗe da zuwa barikin ba. Matan waɗanda suke asibiti dai babu yadda za a yi a ɓoye musu. Bisa wannan dalilin aka buga takarda mai ɗauke da bayanin da halin da kowanne yake ciki za a ba wa matarsa. Mairama tana gidan Zainab ta je kitso. Suna zaune daga bayan gidan wadda katanga ta kare su babu mai ganin su, sannan an ɗan zarta bango kaɗan ta ɓarin hagu da dama domin ya zama kariya tsakaninsu da gidajen kusa da su. Sai dai ba a haɗa ginin ba, za su iya wucewa. Yawanci mata ke amfani da wannan wurin domin ayyukan da suka fi ƙarfin cikin gidan kamar suya da babbar sallah. Zainab tana yi mata kitso, gefe Radiya ce da Ibrahim. An baza musu tarkacen wasa. Suna ta ihunsu irin na yara da duniya ta yi wa daɗi. Ke yaushe za ki yi kitso ne? Mairama ta tambayi Zainab. Ai kallon ki nake duk sati kitso. Ni ne ina jira mu ji kishin kishin za su dawo ne na je a yi min famin. Ya tafi ya bar ni da kitso. Ya dawo ya tarar da shi Dariya Mairama ta yi. Ni ma da kika gana na ce wa kitson. Ba na son haihuwa da kai a tsefe ne. Lokacin wannan yarinyar kan na kusa cizgewa don azaba. Tafawa suka yi suna ƙyaƙyata dariya. Kowacce tana tuna naƙuda da haihuwarta. Kin gansu tafiya daga wata 3. An shiga na 5 ga ki haihuwa ko yau ko gobe. Cewar Zainab da 'yar damuwa a fuskarta. Wannan daɗewar tasu ta dami matansu sosai. Kowacce dai tana ta ƙoƙarin daurewa ne don kada su riƙa tada wa juna hankali. Amma a zahiri babu wadda ba ta kukan dare idan kewar mijinta da rashin sanin halin da suke ciki ya dame ta. Radiya baki ya buɗe ba laifi don akwai surutu. Zaman da take da su Zara shi yake ƙara buɗe bakin. Ta dai fi liƙewa Awwab saboda yawo. Sai ya ɗauke ta su yi ta karaɗe barikin nan. Yanzu ma 'yan takalmantan nan masu maɗauri aka saka mata. Bayan an gama kitson ta sa kuka, ganin sun doshi gida. Ummi, Amma, wawo. Nufinta a kai ta wurin Hamma su tafi yawo. Hajiyar Gantali, ni dai na gaji. Ki yi fatan daga Islamiyya ya biyo sai ya kai ki wurin Mami. Tana jin sunan Mami kuma kukan ya karkata tana ta kiranta. Tana ta bata baki yarinya ta ki shiru. Ba yadda ta iya dole ta kai ta gidan. Mami tana cewa za ta zauna ta ce gida za ta tafi. Jikinta babu daɗi. Radiya har da yi mata bye bye. Ta ce idan Awwab ya dawo, ya zo ya karɓar mata kaya, don ta san yau ma ita kaɗai za ta kwana. Mami ba za ta bari a dawo da Radiya ba. Cikin dare bacci ya gagare ta, kamar yadda take ta fama 'yan kwanakin nan.
Kullum cikin mafarkin Zayyan take. Wata rana ta tashi da kuka, wani lokaci kuma idan mafarkin ya yi daɗi ta tashi da farin ciki. Sai dai a can ƙasan zuciyarta tana fama da wani irin firgici wanda ta kasa gane dalili. Envelope ɗin da ya bar mata ranar tafiyarsa ta ɗauko ta shafa, amma har yau ta ƙi buɗewa. Tsoron me ya rubuta take yi, ƙarshe ma dai ta faɗa wa kanta idan ya dawo ya karanta mata da kansa. Haka ta cinye daren a tunani, bacci da ƙyar ya ɗauke ta. Bayan ta yi asuba ma komawa ta yi abinta ta kwanta. Wurin 9 na safe ta ji bugu kamar za a ɓalle mata ƙofa. Haka ta taso da hijabi a baibai, ko da sauri ta buɗe ta yi karo da Kiristi. Ita ma maƙociyarsu ce, da mijinta aka yi tafiya. Maman Radiya, e be like say your sister don die o. She just knock her head for ground after one officer wey I no know come give her letter. Cikinta ne ya murɗe da tsoro. Ta bi bayan Kiristi da gidanta yake kallon na Zainab. Mata ta ga sun zagaye Zainab, ga Ibrahim yana ta tsala ihu. Ashe a kan sama ta faɗa bayan ta karanta takardar. Allah ya sa akwai mata a wajen suka ɗauke shi. Da ƙyar Mairama ta durƙusa a gabanta tana riƙe mata hannu. Zainab, menene? Takardar ta iya miƙa mata kawai. Mairama tana karanta ita ma sai kuka da tausayin Hadir. Kiristi ce ta shiga da Zainab gida tana zuwa. Hankali a tashe tana baza sauri. Ta tafi gidan Mami don ta faɗa mata. A can ta tarar da wani mummunan tashin hankali. Mami ke kuka sosai tana haɗa kaya. Ta jibge akwatuna biyu a falon. Tana ta watsa kayanta da na su Fauziya a ciki. Gaba ɗaya yaran suna gefe, kowa ya yi tsit. Har Radiya ta ga babu mai kula ta. Awwab bai san mai ya faru ba, amma ganin mahaifiyarsa na hawaye shi ma yake taya ta. Mami na ganin Mairama ta je ta rungume ta, ta sake fashewa da kuka. Ummin Awwab, na shiga uku. Ina zan sanya kaina? Duk ta gama tsorata ta daure ta ce, addu'a zaki Mami, ba kuka ba. Komai yayi zafi maganin sa Allah. Me ya faru? Daddy ne. Sai ta miƙa mata takardar ta karanta da kanta. Hawaye ne ya ci gaba da zubowa a fuskokinsu. Mami ta ce, Katsina zan tafi yanzu. Sai na je na ajiye yaran. In sanar da su sai mu wuce Lagos ɗin. Suna haka Zainab ta shigo ta goya Ibrahim da har yanzu yake kukan faɗuwarsu ta ɗazu. Tana jijjiga goyon tana kuka. Mairama ce ta yi mata bayanin me ya samu Mejo kuma. Su uku suka haɗa kai suna ta kuka abin tausayi. Kusan a taron Mami da Zainab suka fuskanci Mairama. Zayyan fa? Dam ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Ta juya a guje ga nauyin ciki, ga ƙafarta da take yawan riƙewa ta nufi gidanta. Tsoronta ɗaya kada ita ma a ce an zo sanar da ita halin da Zayyan yake ciki ba a same ta ba. Bata tarar da kowa ba, ta tsaya tana ta haki, tana jin kamar za ta amayar da abin da ke cikinta a lokacin. Da jan kafa ta koma gidan Mami, sun gama shiri ita da yaran. Zainab, Mairama, Allah kaɗai ya san ranar sake haɗuwar mu. Komai nawa ya danganta da samun sauƙin Daddy. Babu komai, Allah ya ba su lafiya baki ɗaya. Amin. Suka amsa, sannan Zainab ta ƙara da cewa ita ma ta je ta sanar da nata iyayen ne domin a aika Kano gidan su Hadir. Sannan a san yadda za a yi a dawo da shi gida. Ji suke kamar daga ranar sun rabu kenan. Suka yi ta kuka sosai. Radiya da ƙyar aka raba ta da Awwab. Ta maƙale masa wuya tana ta ihu amma. Gidan iyayenta Zainab ta wuce. Cikin ƙasa da awa guda ta isa. Bayan ta yi wa mahaifinta bayani, a take ta so babban wanta ya ba shi kuɗin mota ya ce ya wuce Kano. Gidan su Hadir ya sanar da su. Zainab na kuka ta ce masu su yaushe za su tafi Lagos ɗin. Zainab, kin fi kowa sanin halin da nake ciki. Kuɗin da na bawa yayanki wallahi har da na cefanenmu na yau da gobe ne. Kasuwar babu kuɗi. Yanzu sai na yi hula biyar ba a sayi ko ɗaya ba. Shiru ta yi, wani hawaye yana sauko mata. Ita ta sani kuma ba ta ɓoyewa iyayenta talakawa ne fitik. A Kano ma iyayen Hadir ba wasu masu kuɗi ba ne, sai dai sun fi nata sosai. Albashin Hadir shi yake turawa gida, kuma a haka yake yi wa iyayenta ihsani lokaci zuwa lokaci. Zuciyarta ta gama tsinkewa da wannan baƙon lamari. A gefe guda kuwa kukan Ibrahim ya ƙi tsagaitawa. Mahaifiyarta ta karɓe shi, tana ta juya shi da shafa jikin shi. Ashe ya samu gocewar ƙashi ne a hannu sakamakon faɗuwar da Zainab ta yi a kansa. Babanta ya karɓe shi ya tabbatar da hakan ne, ya ce ta tashi su tafi gidan ɗori. Wayyo Allah baba, da me zan ji? Ta ƙara rushewa da kuka. Zainab, kamar baki da ilimin tauhidi, ki fawwala wa Allah, ki yawaita addu'a. Daga gidan ɗauri zan wuce wurin kawunki, ko Allah zai sa yana da abin da zai ranta min. Ko ni kaɗai ne sai na wuce Ikkon. Kin san babu yadda za a yi na barki ki je ke kaɗai. Baki san ko ina ba, ga yaro babu lafiya. Kai ta gyaɗa kawai suka tafi gidan. Ɗorin aka gyara masa hannu. Ibrahim ya zama abin tausayi domin ya jigata ba kaɗan ba. Suna dawowa sai zazzaɓi da amai ya sarƙe shi, ko hannu baya iya ɗagawa. Zainab ta yi kuka har ta ji babu daɗi. A rana ɗaya rayuwar wannan baiwar Allah ta juya gaba ɗaya. Miji yana asibiti a wata uwa duniya, amma babu kuɗin zuwa gare shi. Babanta ya ce su jira yayanta da ya je Kano ya dawo.
Idan iyayen shi sun ɗauko shi, sai ta tafi can ko da yaya ya samu ya biya mata kuɗin mota. Yini kuka, kwana kuka, haka ranar ta kasance mata. Gidan su Mami anguwa ɗaya ce da na su Mejo Mustapha. Iyayensu maza su biyar ne a gidansu. Baban Mejo ne na biyu, nata kuma auta. Da suka tashi aure sai suka zauna a gidaje ɗaya da katanga kaɗai ke raba su. Daga tasha bus ta hau zuwa unguwar tasu. Tana shiga layin nasu ta hango babban wan iyayen nasu da suke kira Alhaji Baba. Ya yi shigar mutunci da babbar riga da farin rawaninsa irin na malamai. Motarsa ƙiran Pigot, wato Pijo, zai shiga, ɗaya daga cikin yaran shi zai kai shi anguwa. Ya hango ta, dakatawa ya yi don ya tabbatar wace ce, saboda ita da Usainarta sai ka musu farin sani kake iya tantance su. Tana matsowa ya saki murmushi, saboda daga yaranta ya gane ta, masu kama da mahaifinsu. Mutanen Shehu saukar kenan. Daga ita har yaran sun durƙusa da niyyar gaishe shi, kawai ta fashe da kuka. Yaran ya kalla, ya san duk yadda aka yi wani abu ya faru. Kai Mahamudu, wuce ciki da ƙannanka, faɗawa Awwab, ke kuma mu je. Ya nuna mata hanyar gidan su Mejo. Awwab kamar ya bi ta, ganin tun a gida suke ta kuka, amma tarbiyyarsu ta sa ya bi umarnin kakan nasu. Ciki suka shiga, matan gida suna ta murna. Ana tambayar su mamansu, suka ce tana wurin Alhaji Baba. Ba su samu baban Mejo ba sai iya mahaifiyarsa. Alhaji Baba ya tura aka kirawo ragowar ƙannensa, sannan suka buƙaci jin dalilin zuwanta tana kuka. Duk sun sani cewa ya tafi Liberia, tunda ya zo ya yi musu sallama. Tana kuka ta sanar da su abin da takardar ta ƙunsa. Gidan sai kuka tamkar an ce ya riga ya rasu. Bayan dawowar mahaifin Mejo, iyayensu suka yi zaman shawara. An daidaita magana akan cewa Alhaji Ƙarami baban Mami da kuma yayan Mejo Mustapha da suke uwa ɗaya uba ɗaya za su tafi. Mami ta kasa daurewa tana kuka. Alhaji Baba ya dube ta. Ki yi haƙuri Hassana, mu ɗin ɗauko shi za mu yi a dawo da shi gida. Ya yi jinyar a kusa. Legas ta yi mana nisa. Idan mun je da yawa mu san ina za mu kwana ba. Ba haka ta so ba ko kaɗan, amma ba ta da yadda za ta yi. Tana ji tana gani asubar fari suka kama hanya a motar Alhaji Baba. Kwanaki 5 kenan da samun saƙon da ya tada hankula a Giginya Army Barrack. Mairama ta rame sosai, ba ta samun kulawa yadda ya kamata. Saboda tun ranar da suka tafi, fargaba ta sa ta fara naƙuda. A tsaitsaye tana daurewa. Rayuwa take yi mara daɗi, babu miji, babu waɗanda suka zame mata tamkar 'yan uwa na jini. Tarin fargaba ne ya cika zuciyarta da kokwanto. Ta damu ta san halin da su Hadir ɗin suke ciki, ga kuma rashin sanin komai game da Zayyan. Ya sanya take jin kamar za ta yi hauka. A kwana na shidda, ciwo ya ci ƙarfinta, ta daure ta je ta buga ƙofar gidan Kiristi. Ita ma ɗin duk zulumi da fargaba sun cinye ta, tana ta ramewa. Gida ta koma ta ɗauko zani, ta saɓa Radiya a baya, sannan ta taimaka mata. Suka tafi asibitin sojojin inda take awo. Ta kwasa kusan awa 6 tana fama, banda wanda ta yi a cikin gida kafin Allah ya sa ta sauka lafiya. Ta haifi ɗanta tamkar Zayyan, ya yi kaki, don ya fi Radiya kama da shi sosai. Likitoci suna ba ta kulawa yadda ya dace, sannan aka kai ta ɗakin da za ta huta saboda wahalar da ta sha. Kiristi ta ce mata za ta je gida ta yi girki, ta kawo mata don ta ji ƙwari. Matar akwai kirki sosai ita ma. Radiya ta sake ɗauka, dama tana ciki wurin haihuwa ta siyo mata fanke a 'yar kasuwan gefen asibitin. Ta ci ta ƙoshi, ta ɗebo ruwa a famfon waje ta bata. Suna fita ta sake ɗaukan jaririn, sai kawai ta sa kuka. Yaron da ta yi fatan zuwan shi duniya mahaifinsa ya karɓe shi, ya yi masa addu'a. Sai gashi ta haihu ɗin a lokacin da bata da masaniyar halin da yake ciki. Ƙarfin kukanta ta haihu yau babu kowa nata. Sai Kirisi da ta tsaya mata tamkar 'yar uwa. Mami da Zainab suna can, lalurar majajensu ta sa su gaba. Yanzu ita wa take da shi da za ta tura a sanar da gidansu da gidan iyayen Zayyan? Tun tafiyarsa babu wanda ya tako ganinta cikin 'yan uwansa ko da wasa. Me ya ja mata nisanta da 'yan uwanta da namijinta, da rashin zama cikin mutanen da ta san sun yi tarayya a tare, addini da al'ada? Auren soja ta bawa kanta amsa. Sojan ma Zayyan, wanda idan za a sake bata zaɓi, ta yi rantsuwa har ranta, shi ɗin a soja za ta sake aure. Tana son sa kuma tana alfahari da aikinsa, kamar yadda yake yi shi ma. Tunani ta zurfafa tana yi akan rashin sanin yaya za ta yi labarin haihuwar ya iske danginsu. Lokacin Radiya shi ya komi abinsa, yanzu kuwa komai ya dawo gare ta. Kan jaririn ta shafa tana hawaye. Dada ya ci burin ganin zuwanka duniya, ko suna bai yarda mun zaɓa ba, saboda ya ce yana son ya yi wa jaririnsa huɗuba da kansa. Yaro yana baccinsa cikin kwanciyar hankali, ta kwantar da shi a gefenta. Daga jikin bango tana shafa shi a hankali. Soja na, ka bar min amana mai nauyi, baka faɗa min yaya zan yi ba idan baka dawo da wuri ba.
Kuka ta shiga rerawa a hankali, tana jin wani matsanancin ciwon kai. Kwanciya ta gyara a gefen ɗan, ta lumshe idanuwanta, ta baiwa ƙofa baya. Tana ji likitoci biyu suka shigo, dukkaninsu sojoji ne da nurse guda ɗaya. Wanda ya karɓi haihuwarta ya yi wa ɗayan bayanin cewa ta zubar da jini kuma jininta ya hau. Kada a sallame ta sai gobe. "Na fahimta, dakta. Ina file ɗin nata?" Ya tambayi nurse ɗin ta miƙa masa. Zaro idanu yayi, ya ɗago yana kallon wancan likitan. "Matar LT Zayyan Tureta ce? Su ne aka ce wancan ɗin gaba ɗaya unit ɗinsu." Wanda ya karɓi haihuwar ya saurin sa hannu a bakinsa yana magana a hankali har da juya harshe zuwa Turanci. A zaton su bacci take, kuma kana yi mata kallo ɗaya ka ga Bafulatana wanda ake musu kallon ba su da wani ilimin boko sai kiwon shanu. I don't think they know what has happened. Mairama ta ji gabanta ya faɗi, wani abu yana mata yawo a jiki, daga kai har tafin ƙafa, sai ta daure ko motsi ba ta yi ba. Nurse ɗin ta kalli bayanta da tausayawa, a hankali ta ce, "I pity their wives." Ba su san daga ina ba sai ganin Mairama suka yi, riƙe da kafaɗun nurse ɗin, idanuwanta a rufe, cikin ƙaraji take tambayar ta, "What happened to my husband?" Kallon da suke mata sai ta ji gaba ɗaya duniya tana son kife mata. Durƙushewa ta yi gwiwoyi a ƙasa tana kallon su, tamkar wadda ta samu taɓin ƙwaƙwalwa. "Don Allah don Annabi ku faɗa min gaskiya." Tashin ta ya zo musu a bazata, haka fahimtar turancinta shi yasa suka kasa bata amsa kai tsaye. Shirin su kaɗai ya ishe ta amsar da take nema da yanayin da ta ga sun shiga na tausayinta da tsoron faɗa mata gaskiya. "Kin ga, ki kwantar da hankalinki, idan kin ji sauƙi za a faɗa miki komai." Murmushi ta yi mai sauti tana ja da baya da baya har ta kai jikin bango. Ga hawaye tana zubarwa kamar ruwan famfo. "Da hankali na fa, na san abin da nake tunani hakan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, a ƙirji na, wayyo Allah, ka ji kan soja na." Likitan da ya zo zai canji wancan aiki ya ɗan matso kaɗan. "Ki zo ki zauna." Nurse ta ce, "Mairama, okay Mairama, ki zauna mu yi magana." Jaririn ta kawai ta ɗauka ta saka shi a kafaɗa, tana ci gaba da kukanta. Tana cewa, "Tun yaushe ya rasu?" Ba su iya cewa komai ba. Ta yi hanyar ƙofa, suna kiranta ta ki tsayawa. Sai dai kafin ta fita jikinta ya soma rawa. Likitan ya tafi kusa da ita, ya yi saurin karɓar jaririn. Ta fara neman faɗuwa, tana wata irin jijjiga ga.